Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa wannan tasha ta mu ta Kaita Online Tech. A yau za mu magana ne akan yadda mutum zai iya siyan BNB Smart Chain, wato da ƙaramin kuɗi, kamar alal misali a ce na 5,000. Kai tsaye, kamar yadda kuke gani a nan, ina cikin Trust Wallet ne. To, zan nuna maka yadda zaka siye shi tun daga nan cikin, tun daga Binance haka zo cikin Trust Wallet. Kuma insha Allah duka zan nuna muku yadda zaka siye shi cikin sauƙi, wanda a haka mutum zai iya amfani da wannan daman domin ya rinka sayan BNB Smart Chain da kanshi ba tare da sai ya tsaya wani ya saida mishi ba, ko kuma gudun kauce ma irin scammers, wato masu zaluntar mutane su karɓi kuɗinsu, kuma sannan ya kasance abin da za su ba su ba shine abin da suka karɓi kuɗinsu ba. Wato yanda ake wannan abin, hikima ce ake yi, saboda direct ba za ka iya siya ba, saboda kowa ya san cewa idan ka sai Smart Chain a Binance, idan bai kai darajar kuɗi masu yawa ba, za ka iya ka fito da shi ba. To amma insha Allah idan ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san in Allah da za ka koyi yadda ake siyan wannan Smart Chain ɗin da kanka ba tare da sai ka tsaya wani ya saida maka ba. Wato hikiman da ake yi yanzu, zan je a cikin Binance. Idan ka san cewa Binance ɗinka ba ta da verified, ba a yi verifying ɗinka ba, to gaskiya kada ka yadda ka sanya kuɗinka ciki. Kuma idan kana da su, kai ƙoƙarin yadda za ka yi ka cire su, domin in dai ka sanya kuɗi a Binance kuma ba tare da ka yi verifying ba, to gaskiya ba za su bari ka cire ba. Yanzu zan shiga Binance domin in gwada muku me za ka yi a Binance sannan ka dawo da shi a yawa. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga Binance domin in gwada muku yadda za ku sayi USDT, sannan kuma ku zo ku maida ta BUSD, sai ku yi transfer ɗinta zuwa Trust Wallet. A cikin Trust Wallet sannan sai mu yi swapping, mu maida shi ya zama BNB. So yanzu kai tsaye mun sai ka danna cikin Binance ɗinka, ka tabbatar da cewa Binance ɗinka an yi verifying. Domin ka tabbatar da Binance ɗinka an yi verifying ko ba a verifying ba, kai tsaye za ka taɓa a wurin nan inda ke da wannan ɗan alamar mutum mutum ɗin, sai ka danna wurin. Da ka danna, sai ka zo ka duba nan, saboda in an yi verifying ɗinka za ka ga yana maka irin haka green, sannan ka kuma sun sa maka verified, wato an yi verifying ɗinka kenan. So bayan duka ka duba wannan abubuwan, sai ka zo kai tsaye. Yanzu za mu je yadda za mu siyi dala kenan, wato USDT. Kai tsaye kawai sai ka zo nan wurin inda aka rubuta maka market, sorry, suka zo inda aka rubuta maka market. Ku ga a nan wurin, bari in gwada muku coins na nake magana za a siya. Za ku gan shi, wato gashi nan wurin, shine za mu yi amfani da shi. Gashi nan na zagaye muku, za ku ga BUSD/USDT. To yanzu za mu je mu fara sayan USDT din ne, sannan sai mu zo mu converting USDT din ta koma BUSD, sannan sai mu ɗauki BUSD din mu maida cikin Trust Wallet. A can kuma sai mu je mu sayi BNB din. So yanzu bayan kai haka, sai ka koma baya kai tsaye. Dama na yi don in nuna muku wurin. Sai ka zo wurin trade. Da ka zo wurin trade kai tsaye, to tunda yanzu ba za mu iya yin sayayya da kanmu ba, sai dai kai P2P kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai ka zo ka danna akan P2P. Da ka danna akan P2P, a nan wurin zai kawo maka inda zaka sayi dala ɗinka. Za ku ga cewa gashi nan wurin, wannan wa yake da suna Olaje, gashi nan zai sai da dala wacce ta kama kimanin 1,000 zuwa to ke wannan shi bai da ita da yawa, ba za mu iya sayi wurin shi, saboda mu muna son alal misali mu ta kimanin 5,000 ne. So ba za mu iya sayi wurin shi ba saboda bai da ita da yawa. Shi wanda yake so ya saida ta 1,000 ce, wato ba ta da yawa sosai. So sai mu ta duba a ƙasa kuma mu gani waye ne wanda zai sai ta daidai wanda za mu siya. Shi kuma wannan zai sai da wadda ta fi wucewa da mu muke so, tunda mu muna son mu sai ta 5,000 ce. Yanzu za mu je in duba in ga waye za mu iya. Yauwa, ga wani nan, shi zai sai da ta 1,000, ta zai iya fara sai da ta 1,000 har zuwa 16,000. To za mu iya mu siya wurin shi. Sai dai kai tsaye wannan ba za mu siya wurin shi ba saboda bai yi wani trade da yawa ba. So ya kamata duk in zaka siya abu irin online ya kasance cewa wanda ya yi trade da yawa ne. So wannan ba za mu siya wurin shi ba. Za mu ƙara duba mu ga waye ne wanda zai iya siya da kuma na ƙaramin kuɗi. Za mu duba. Yawa, ga wani nan zai iya sai da Ta 1,000 zuwa ta 38,684. So wannan za mu iya siyo wurin shi, duba da cewa shi ya yi transaction da yawa. Gashi nan ya yi transaction kusan 1,750. Kun ga yana 96% kenan, wato Binance sun kusa su verifying din shi a P2P. So yanzu zan kai tsaye zan nuna muku yadda za ku siya, saboda ni ba zan siya ba ne ba, amma ina so saboda ku gane. Yanzu da ka zo nan wurin kana so ka siya, sai ka danna akan wannan inda aka rubuta buy. Gashi ka danna inda aka rubuta buy, sai ka sa amount ta nawa kake so. Muna son mu siya na 5,000. To gashi nan wurin, in ka ga wannan by fiat, saboda za mu biya da kuɗi ne through bank. In kuma za ka biya da cryptocurrency ne, a ce kamar kana da wani coins kana so, to da shi kake so ka biya, sai ka danna a nan wurin. Nan wurin kuma inda kuke ganin seconds ɗin suna tafiya, wato farashin dalar ne akan lokacin za su da maka tana 500 da naira 4 da kobo 23. To idan a ce za ta canja ne, za ka ga da wannan seconds ɗin ya gama, za ta iya ta canja ko ta ƙara kuɗi ko kuma ta ƙara ragewa idan ba kai ga danna ba. So yanzu nan kai tsaye kawai abin da za mu yi, sai ka danna wannan wurin inda aka rubuta buy USDT, sai kawai ka danna. Da zaran ka danna, kawai za ka ga buɗe maka haka cewa ka ga dalar da za su baka 9.91 akan 5,000, amma ana so ka yi transaction din cikin wannan lokacin. Kun ga ai sun sa pending payment. Za ka biya kuɗin ka cikin minti 14. Da ka biya kuɗin ka cikin minti 14, kamar nan wurin za ka zo, to sai ka zo ka danna wannan wurin inda aka rubuta transfer fund. Transfer fund, kun ga zai kawo maka account number. Gashi nan account number, account name Kuda, gashi account number ɗin shi, ga kuma sunan shi. To daga nan wurin kai tsaye abinda za ka yi, sai ka zo ka danna. Idan ka ji za ka je ka biya kuɗin. Idan ka biya kuɗin, ka tabbatar da ka biya kuɗin successful, ka yi payment successful, sai ka zo ka danna wannan wurin inda aka rubuta transferred next. So idan kuma ka san cewa baka biya kuɗi ba, kada ka yarda ka taɓa wannan wurin. Amma kuma in ka biya kuɗi, sai ka taɓa. So yanzu bari in taɓa wurin, sai in yi canceling order da wuri kafin shi ya notify din cewa kamar ina so in sai abu ne wurin shi. Kawai kai tsaye sai ka danna nan wurin, za ga suna ce maka make sure you make the payment successful. Kawai abin za ka danna anan, sai ka danna confirm. Da ka danna confirm nan wurin, to insha Allah ka dan bashi lokaci, ba zai wuce minti 3, minti 4 ba, kawai za ka ga an tura maka wannan dalar taka da ka siya. To da zaran an tura maka dalar, inda za ka ganta shine za ka dawo nan baya, za ka dawo baya, za ka dawo baya. Da ka dawo baya, sai ka zo ka duba nan inda aka rubuta wurin wallet ɗin nan, aka taɓa wallet. Da ka zo ka taɓa wallet, sai ka zo ka taɓa nan wurin inda aka rubuta P2P, wato nan ne wallet ɗinka na P2P. Duk abin da ka siya a nan wurin, a nan za ka gan shi, sai ka taɓa. To idan yanzu da a ce mun siya, kawai za mu ga dalar mu nan wurin ta zo nan wurin. Za mu ga dala 9.9, saboda mun siya ta 5,000 ce, to akan kuma 500 da wani abu. So anan za ka ganta. To da zaran ka ga dalar kanan wurin, kawai abin da za mu yi a nan, sai kawai mu zo mu danna. Kana kawai ka zo ka danna wurin sell ɗin nan, gashi nan sell, sai ka danna sell. Da ka danna sell, aka ga cewa, sorry, nan in za ka P2P sell din ne. So bayan ka duba cewa akwai ta nan wurin, sai ka zo ka cire ta daga nan. Ga dala, a ce wannan muna kan dalar mu ne, sai ka zo ka danna wurin wannan transfer din. Idan ka transfer, shine zaka cire wannan dalai daga P2P wallet ka maida shi a spot wallet ɗinka. So yanzu za mu danna ku gani. Kun ga in kuka lura, za ku ganin wani sun ce send to other Binance account. To amma mu za mu yi amfani da wannan domin za mu tura ne cikin ɗayan wallet ɗinmu. Sai kawai ka danna wurin. So da ka danna nan, za ka ga cewa idan akwai ta, za ka ga P2P wallet, nan kuma ƙasa spot wallet. Za ka ga nan ƙasa spot wallet. Sai ka zo ka danna a wannan BTC. So dama kun ga ai dollar ce ke gare mu, USDT, ga ta nan, sai ka taɓa ta. Da ka taɓa ta, sai ka zo ka san amount ɗin nawa ke gare ka nan. Alal misali a ce muna da, kawai za ka zo ka danna max in kana so ka cire ta ne gaba ɗaya ka saida. Kun ga da ka danna max, saboda ba mu ita ne, amma akwai ta, ko guda miliyan ne ce gare ko guda dubu nawa ce gare ka, kana danna max ɗin nan, to insha Allah za ka ga ta yi appearing nan. Da ta yi appearing, kawai sai ka danna wannan transfer ɗin a nan wurin. Da ka danna transfer ɗin nan, kawai za ka danna transfer. Kana danna transfer, shikenan, za su maka transfer ɗin ita dalar ka da ka siya daga cikin P2P wallet ɗinka zuwa spot wallet. So yanzu za mu koma spot wallet. Alal misali a ce yanzu mun siya, gashi mun zo spot wallet. Kawai da ka zo spot wallet, saboda shi spot wallet idan ka zo za ka ga duk abin da kake da shi da yawa, to shi za ka ga maka showing. Yanzu in a ce kamar yadda kuka ga wannan BNB ne nuna shi kaɗai ne ke gare ni a nan wurin. Idan da a ce ina da dalai, to a nan zai nuna min dalai.
Alal misali, sai kawai ka zo ka sa USDT. Kun ga ai gashi, sai ka buɗe ta. Da ka buɗe ta, sai ka zo nan. Kun ga gashi nan, ita ce nan wurin. So sai ka ƙyale ta. So yanzu in kana spot wallet, yanzu alal misali a ce ka riga ka turo dalar ka da komi da komi, sai ka koma wurin overview ɗin nan. Da ka zo overview, sai ka koma market. Idan ka zo market, sai ka zo nan wurin search ɗin nan, sai ka yi searching BUSD. Yawwa, kamar yadda kuke gani, da ka yi searching BUSD, gashi nan wurin zai buɗe maka haka wannan ɗin nan. To kawai sai ka kwafi ɗin wannan, sorry, sai ka buɗa shi. Da ka buɗa shi, kun ga ya kawo maka wurin buy. Sai ka danna wurin buy ɗin nan, wato kamar zaka siya, sai ka danna. To idan ka danna a nan, za ka ga cewa nan sai ka zo ka sanya total na nawa ne zaka siya. Kamar a ce kana dala 10, sai ka sa dala 10. Kun ga dala 10, BUSD 10, ba wani. Ok, to yanzu ya ɗan rage, shi ne kuma kuka ya rage. So mun abin yana yi ne da accurate nawa ne abin yake farashi da komi da komi. So anan za ka ga cewa idan kana da available USDT, nan wurin za ka ganta ita dalai. Da zaran kana ita nan, kawai sai ka danna wurin wannan buy ɗin. Kun ga sun ce min saboda bayan insufficient balance, saboda babu. Amma idan ka bi wannan procedures ɗin, to haka za ka yi ka siya. Kawai kana yi, za ka danna transfer. Kana danna transfer, za ka ga wannan abin ɗin naka ya canja, ya koma BUSD, ya koma wannan BUSD, ya tashi daga USDT. To da ya koma wannan, sai kuma ka dawo cikin wallet ɗinka. In ka dawo cikin wallet ɗinka a nan, sai ka koma spot wallet. Da ka koma spot wallet nan, za ka ga cewa BUSD ɗinka ya zo. Wannan ɗin nan za ka ga cewa sun yi creating ɗin shi. To da kaga sun yi creating ɗin shi, za ka gan shi gashi nan, za ka ga price ɗin shi nan. To da kaga cewa ka yi creating kuma price ɗin shi ya zo, kai tsaye abin da kai ka kwashe shi daga nan, sai ka maida shi cikin Trust Wallet, sai ka danna akan withdraw. In ka danna akan withdraw, sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka. Bari mu koma cikin Trust Wallet. Yawwa, anan kun ga muna cikin Trust Wallet. Sai ka zo Trust Wallet anan, sai ka yi searching BUSD kamar yadda kuke gani gashi nan. Za ka ɗauki wannan mai BEP20 ɗin ne, ga nan. Kawai sai ka danna akan shi. Da ka danna akan shi, sai ka zo ka danna copy, kai copy ɗin wallet address ɗin shi kenan. Ka danna copy. So kun ga na yi copy wallet address. Sai kuma in dawo cikin Binance, sai in zo nan wurin pasting, sai in yi pasting. Kun ga na yi pasting wallet address ɗin na BUSD saboda ina so in tura shi ne. Sai in taɓa network nan kai tsaye, sai ka canja shi ka maida shi BEP20 BSC, sai ka taɓa shi, sai ka sa continue. A nan sai ka zo ka sanya, saboda kun ga minimum abin da zaka iya cirewa shine 5,000 ɗin. Minimum dollars ɗin da BUSD ɗin zaka iya cirewa 5000 ɗin ne. Kawai sai ka danna max. Idan kana da shi nan wurin, zaka ga ka danna max, ko na nawa gare ka, kawai zai nuna maka nan wurin. Da ya nuna maka, kawai abin da zaka yi, sai ka danna akan withdraw. So kun ga saboda ban da shi, kun ga abin da suka ce. So yanzu akalla a ce ka yi wannan procedures ɗin kuma ka riga ka samu kana da shi, to insha Allah kana dawowa nan wurin, zaka ga idan 10 ka turo, zaka ga kuma nan ma ya zo 10. Idan 15 ko guda nawa ka turo dai, zaka ga ya zo nan wurin. To da zaran ka turo shi, kaga cewa ya shigo nan cikin Trust Wallet ɗinka lafiya lau, kawai sai ka danna akan DApp ɗin nan. Da ka danna akan DApp, sai ka zo ka nemi PancakeSwap, gashi nan. Sai ka danna akan PancakeSwap. Kana danna akan PancakeSwap, sai ka zo nan wurin, sai ka duba, sai ka zo yawa, kamar yadda kuke gani, da zaran ka yi zuwa ka sanya komai da komai, za ka yi swapping, ka danna DApp. To da ka danna DApp, kawai zai kawo ka a nan ya buɗe maka. Za ka sanya komai da komai naka a DApp. Dama na san kun iya amfani da DApp. Kawai a nan wurin sai ka zo ka maida shi, kun gana yana BNB. So sai ka cire shi daga BNB ɗin nan, sai ka maida shi BUSD kamar yadda kuke gani haka. Kawai sai ka taba akan shi. Da ka taba akan shi, kun ga ya koma BUSD. Sai nan kuma ƙasa, sai ka zo ka maida shi BNB. So da ka maida shi BNB, abinda za ka yi a nan, sai kawai ka danna max, ko guda nawa gare ka. Kuma kawai kana danna max, zai yi converting from BUSD to BNB, kamar dai irin yadda muke swapping muna sayan coins, kamar ka siya da BNB zuwa wani coins. To shi ma haka kawai za ka yi abu. Na san insha Allah mutane sun riga sun fahimta da yadda za su yi swapping. To dama dai yadda za ka ɗauko shi daga cikin Trust Wallet, sorry, daga cikin Binance, shine abu mai wahala. To da zaran ka zo daga kayi wannan swapping din da komai da komai, ka sanya amount, kai confirming, kai komai da komai, to insha Allah kana danna confirm kai tsaye Kawai zai kai ka cikin, za su sanya maka BNB ɗinka, za su yi maka converting da komai da komai. Za ka ga kuma BNB. Kana zuwa ka duba cikin Trust Wallet ɗinka, da ka zo ka duba cikin Trust Wallet ɗinka, kamar a ce na haka, to kawai za ka ga cewa BNB ɗinka ya zo lafiya lau, successful. To insha Allah wannan ita ce hanyar da zaka bi ka sai BNB na ƙaramin kuɗi, na babban kuɗi, da duk yadda kake so ka saye shi, amma dai daga 5,000 ne abin da ya sama wanda zaka iya ka siya. Idan wannan bidiyon ta burge ku, za ku iya ku danna mana like, sannan kuma na comment, sannan kuma ku mana subscribing, domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Duk kuma wanda ke da wata tambaya akan bai gane ba, ko akwai wani step ɗin da bai gane ba, insha Allah zan aje muku number WhatsApp ɗinmu, sannan kuma zan aje muku Telegram channel group wanda za ku iya ku shiga ciki. Sannan kuma mutum zai iya yin comment a ƙasan wannan bidiyon da muka aje domin mutum a mashi ƙarin bayani. Mun gode, mun gode da yadda kuke kallon wannan tasha tamu. A koda yaushe muna jin daɗin yadda kuke ƙarfafa mana, da waɗanda ke mu private, da kuma waɗanda suke tura mana message, da waɗanda ke buga mana waya, duk mun gode sosai. So a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Allah ya sada mu da alkhairi. Masha Allah.